إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa masu albarka a wannan aji, ina mana sallama irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu a wannan darasi na wato fiƙihu, wanda a karatunmu na ƙarshe mun gama bayani akan abin da ya shafi babin wanka. Yau kuma za mu shiga bayani akan abin da ya shafi wato taimama. Malai ke cewa babu tayammum, babin da zai yi magana akan taimama. Malai ce yustabahu bihi ma yustabahu bil wudu'i wal ghusli liman la yajidu al ma'a. Malai ce yustabahu bihi ma yustabahu bil wudu'i. Shi taimama wato ana halatta abin da ake halattawa da alwala da shi. Wato abin da ake halattawa da alwala shi ma ana halatta shi da taimama. Yustabahu bihi ma yustabahu bit tayammum bil wudu. Ma yustabahu bil wudu'i, abin da ake halattawa da alwala, abin da ake yin shi idan an yi alwala, to yustabahu bihi, shi ma taimama za a iya yin wannan abin da shi. Kamar sallah, ana yin sallah da alwala, haka ana yin sallah da taimama. Yustabahu bihi ma yustabahu bil wudu'i, wato shi taimama yustabahu bihi, ana halattawa da shi ko kuma ya halatta a yi da shi, ma yustabahu bil wudu'i, abin da ya halatta a yi da alwala. Wal gusli, haka nan ana yin abin da ya halatta a yi da wanka, wato da taimama. Da taimama za ka iya yin abin da za ka yi da alwala, da taimama kuma za ka iya yin abin da za ka yi da wanka. Wato taimama tana tsarkake mutum kamar yadda alwala take tsarkake shi, kamar yadda wanka yake tsarkake shi, amma liman la yajidul ma'a, ga wanda bai samu ruwa ba. Ba haka kawai mutum zai tashi ya ce yau taimama ya ga daman yi ba, haka kawai sai ya taimama ba tare da wato uzuri na shari'a ta ba shi dama ba. Idan ba a manta ba, a karatun baya mun ji cewa a da aka yi magana akan tsarki, akan alwala, cewa al'aslu fi taharati huwa alma, mun ji cewa asali a tsarki shine ruwa, wala yuntaqalu ila ghairihi illa bi iznin min ash-shari'i. Sannan ba a barin ruwa a koma zuwa ga wani abu daban kamar taimama sai da izini na shari'a. To wuraren da shari'a ta ba da izini su ne aka ce liman la yajidul ma'a, ga wanda bai samu ruwa ba, aw khashiya darara, ko kuma ya ji tsoron cutuwa, min istimalihi, idan ya yi aiki da wannan ruwan, bai da lafiya, idan ya yi aiki da wannan ruwan zai iya hana shi warkewa, ko kuma yana cikin wani yanayi da idan ya aiki da wannan ruwan zai iya cutar da shi, kamar ana tsananin sanyi wanda idan ya yi amfani da ruwa zai iya cutuwa, ko kuma wato cutuwa ta hanyar cewa idan ya yi amfani da ruwan da yake hannun shi to ba zai samu ruwan da zai sha ba, sannan kuma zai iya mutuwa kafin ya samu wani ruwa, kamar matafiyi misali wanda yana wurin da babu ruwa, ruwan da yake hannun shi kuma idan ya yi alwala da shi to zai iya rasa ruwan da zai sha, kafin ya samu wani ruwan kuma zai iya halaka. To wannan shi ma wato yana cikin waɗanda suke cikin wanda suka ji tsoron cutuwa, au khashiyar darara min istimalihi, ya ji tsoron cutuwa idan ya aiki da wannan ruwa. Wannan kenan an irgo abubuwa da suke halatta a yi taimama: rashin ruwa ko tsoron cutuwa. Tsoron cutuwa kuma akwai ta rashin lafiya ko kuma ƙaruwan ciwo ko kuma jinkirin warkewan ciwo ko kuma cutuwa idan an yi amfani da ruwan. Mutum yana da lafiya amma idan amfani da ruwa saboda sanyi zai iya cutar da shi, mai wani illa sosai, to wannan shi ma yana da uzuri.
Ya ce wa a'da'uhu alwajhu thumma al-kaffan. To gaɓoɓin da kuma ake shafawa a yayin taimama su ne wato fiska da kuma hannu guda biyu, hannu zuwa wuyan hannu kenan. Wato shine gaɓoɓin da ake shafawa a taimama, shine wa a'da'uhu alwajhu thumma al-kaffan. To shafa kuma nawa ake yi? Mun ji gaɓoɓin da ake shafawa, fiska da hannu. To shafa nawa ake yi? Ce yamsahuhuma marratan, zai shafe su ne sau ɗaya. To bugun ƙasa kuma nawa? Yace bi darbatin wahida, da bugun ƙasa guda ɗaya. Sai ce nawiyan musammiya, kun ga an ƙara wata bi darbatin, asali da abin yake kuskure ne. A darbatan, bi darbatin wahidatin nawiyan musammiyan. Wannan bi darbatin na biyun kuskuren bugu ne. Ya ce wa nawaqiduhu wa bi darbatin nawiyan musammiyan, ya zamanto yayi bugun ƙasa da niyyan yin taimama. Sannan kuma ya zamanto yayi bismillah, shine nawiyan yayi niyya na yin taimama, na ɗage wato hadafi. In babban hadafi yake da shi, janaba ne, yayi taimama da niyyan ɗauke wannan janaba. In kuma ƙaramin hadafi ne, to yayi wato taimama da niyyan ɗauke hadafi domin ya gabatar da ibadan da yake so ya gabatar. Sannan shine nawiyan yayi niyya, musammiyan kuma ya ambaci sunan Allah, shine ya ce bismillahi. Wa nawaqiduhu, abubuwan da suke warware taimama kuma nawaqidul wudu'i, sune abubuwan da suke warware alwala. Duk abubuwan da muka irga a karatun baya can inda aka irgo abubuwan da suke warware alwala ɗin nan, to duk abubuwan da suke warware alwala su ne kuma suke warware taimama. Al-Imam Shaukani kuma a sharhin shi wannan littafi nashi, dan yayi wa kayan shi sharhi, yayi bayanin yaushe kuma taimaman take ƙarewa. Yake cewa ita taimama, saɓanin yadda wasu suke faɗin cewa idan an yi sallah da ita, da zaran an yi sallah to shikenan taimaman ta ƙare. A'a, cewa da yayi abin da yake warware alwala shi yake warware taimama, sai ya ƙarin bayani a wurin. Abin da yake nufi shine wasu suna cewa da zarar mutum ya yi sallah shikenan taimaman ta ƙare, idan zai sake yin wata sallah wai sai ya sake yin wata taimama. A'a, Imam Shaukani ya kawo waɗannan abubuwan gabaki ɗaya cewa in mutum ya yi taimama, in dai ba ya yi abin da zai warware alwala ba, to tana nan. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Ga kuma yadda ake yin taimaman. Wanda yake kallo a ko wanda ke sauraron audio ne, in yana so ya ga a aikace yadda ake yin taimaman, to sai ya duba bidiyon da muka sa a YouTube na shi wannan karatu ɗin. Idan an zo ƙarshen wurin, yanzu a nan iya rubutu za ana gani kamar yadda aka saba. So amma idan ka zo daidai inda zan yi wannan nuni zuwa ga yadda ake taimaman, to za ku ga a aikace insha Allah, abu ne kuma mai sauƙi. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. A mun ji karatu hukunce-hukuncen taimama. So saura mu nuna yadda ake yin shi a aikace. A shi taimama kamar yadda aka sani, kafin mu nuna akwai wani ɗan ƙarin bayani a taƙaice wanda ya kamata a san da shi. Wurin da ake yin taimama wani irin wuri ne, shi ma ya kamata a san shi. Na farko, kamar yadda Allah ya ambata cikin Alƙur'ani mai girma cewa a fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Wannan abubuwa guda ukun, sa'idan tayyiban, sai famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ɗin nan, wurin minhu ɗin nan, wannan abubuwa guda uku abun lura ne. Farko sa'id, sa'idan ya zamanto inda za a buga a yi taimama, wato wuri ne abin da yake kan ƙasa, shine sa'id. Tayyiban kuma Tehran, ya zamanto mai tsarki. Abu biyu, dole sai abin da ya zamanto yana kan ƙasa wanda asali daga ƙasan yake. Yanzu misali mutum bai samu kan fulo ko tiles ko wani abu ba ya ce zai yi taimama da wannan, ba a kiran shi da sa'id. Duk abin da yake kan ƙasa wanda kuma asalin shi ƙasan ne, to shine ake nufi da sa'idan ɗin nan. Sannan kuma ya zama to tayyiban, ma'ana Tehran, ya zama to wuri ne mai tsarki, ƙasa mai tsarki. An ce ƙasa mai tsarki, ma'ana shine ƙasa wurin da yake da ƙura, wuri mai ƙura a kan shi ake yin taimama. Sannan a cewa da aka yi minhu ɗin nan a cikin wannan aya, shine malamai suke maganar cewa ana dole sai ya zamanto ƙasan za iya in ka buga hannunka wani ɓangare daga cikin Abin da ka taɓa na ƙasan zai taso daga wurin ya taho kan fuskanka idan ka ɗauka ka goga. Ma'ana akwai abin da zai ƙaru, kamar shine shi ƙuran kenan da zai kama hannunka. Wannan shine wato abin da yake nuna cewa wannan wurin za a iya yin taimama da shi. Amma inda za ka zo ka buga wuri haka, sai ya zamanto babu wani abin da zai rabu da wannan ƙasan ya kama hannunka na ƙura, to wannan wuri, wannan ba za a iya yin taimama a wannan wuri ba. Saboda haka wani abubuwa guda ukun, ya zamanto ƙasa ce wanda take da ƙura kuma mai tsarki. To in za a yi taimama kuma mutum zai ware hannun shi haka yatsu, sai ya buga bugu ɗaya. In ya buga ya haka, sai ya haka, sai ya hura hannun nashi domin abin da ka kama jikin hannu na ƴan duwatsu ko wasu abubuwa su zube ƙasa. Sai ya shafa fiskan shi, ya shafa fiskan shi, sannan kuma sai ya ɗauki hannun shi na hagu wannan, sai ya shafa bayan hannun shi na dama hakan nan, sai ya shafa wannan ma haka. In mutum ya haka shikenan ya gama taimama. Wannan bugu ɗayan kuma shikenan ya wadatar, babu buƙatan ƙara bugu wannan biyu da ake cewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sanya mana albarka a cikin wannan darussa da muke gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.